Za ka samu damuwa kwarai-kwarai da gaske idan kana bibiyar abubuwan da ake yadawa a social media. Wasu malamai sun mai da mimbaroran masallatan Juma'a sun koma mimbaroran siyasa, sun mantar da mutane laifukansu, sun shagaltu da laifukan shugabanni. Kullum abin zaka ta ji kenan, an yi ƙarin man fetur, farashin kaya ya tashi, abinci ya yi tsada, mutane suna cikin yunwa, mutane suna cikin kunci, wannan shugabanci, wa'annan shugabanni sun ci amana, sun yi kaza. Kullum abin da yake ta ji kenan ga bakin mutane. To in wannan zai tsaya ga gama garin mutane yana da sauƙi, amma a ce malamin Allah wanda zai hau mimbari a cikin masallacin Allah ya tara bayan Allah ya musu bayani, domin tara mutane amana ce, zaman mutane a gabanka amana ce. Inda Allah ya ga dama ba zai saka ka zama liman ba, balle ka hau mimbari, balle ka tara mutane, balle ka yi magana su saurare ka. Gatanci ne Allah ya ma malami ya tara masa mutane a masallaci, a wajen darasi, a wajen fatawa. Gatanci ne Allah ya maka. Da haka dole ne ga kowane irin malami, ga kowane irin limami ya ji tsoron Allah, ya san cewa mutane amana ce gare shi, ya karantar da su, ya ilmantar da su, ya dora su kan abin da a daidai. Kada ya faɗi magana don neman yardar su, ya nemi yardar Allah. Kada ya yi magana don ya huce haushi ga wani ko ya ba wani haushi, ya nemi yardar Allah, ya nemi nisanta daga hushin Allah. To zaka ji mutane da yawa a yau a ƙasar mu ɗin nan Najeriya sun mai da mimbaroran Juma'a sun zama mimbaroran siyasa, sun mai da al'ummar mutane, sun mai da al'ummar musulmi kamar dabbobi, suna jin su inda suka ga dama. Kullum aikin kenan, wannan gwamnati ta ci amana, ta yi zalunci, tsaro ya taɓarɓare, arziki ya kuntata, rayuwa ta kuntata, ba wutar lantarki, ba kyawawan hanyoyi, ba magani a asibiti, ba ingantaccen tsaro, ba makarantu, makarantu ba a gyara ba, babu wuraren zama, ba ingantaccen, ba gogaggun gashi nan maganganu iri-iri kake ji ana ta jefa su ga shugabanni, wanda wannan ba daidai ba ne. Tsadar rayuwa, kuncin rayuwa, taɓarɓarewar tsaro ba laifin shugabanni ba ne, laifinmu ne gaba ɗaya. Domin Allah saboda hikimarsa da adalcinsa baya sa mutum shugaba sai irin mutane, sai irin talakawan shi. Duk da ga shugaba to haka talakawan suke. In kuna zargin su da zalunci kuma azzalumai ne, in kuna zargin su da sata kuma barayi ne, in kuna zargin su da danniya kuma masu danniya ne. Haka da yawa daga cikin salaf suka ce ummalukum a'malukum,